شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu mai suna Sirrin Ramadan. Shirin Sirrin Ramadan shiri ne da yake kawo muku tattaunawa da mashahuran malaman addinin Musulunci, karatun Alkur'ani mai girma da hadisan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za kuma ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar TikTok, Facebook da kuma YouTube. Sunana Abu Dalib Muhammad da nake gabatar da shirin nake cewa a dakace mu.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
To madalla, barkanmu da dawowa. A kamar kullum shirin namu yakan fara ne da karatun Alkur'ani mai girma. Yanzu haka za mu saurari karatun Alkur'ani ne daga ɗalibi Muhammad Mustapha Salis. Muhammad Mustapha Salis, gare ka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai tafi ne kai tsaye a maudu'inmu na yau, inda Malam Suleiman Abubakar Kanoma zai yi mana bayani akan istighfari da tuba a cikin watan Ramadan. Malam, bismillah.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muke gabatarwa domin tunatar da yan uwa musulmi baki ɗaya, musamman a wannan wata mai falala, wata mai daraja, wata mai albarka, watan da Allah ke gafarta zunubai. Watan Ramadana wata ne da yake kaman kiran ka yake yi: zo malam, zo ka nema gafaran Allah, ga dama Allah ya baka, zo ka yi istighfari, zo ka tuba, ka tuna laifuffukan da ka yi, ka ikirarin su, ka faɗa ma Allah: na yi laifi kaza, na yi zunubi kaza, Allah ka gafarta ma. Kamar yadda Alkur'ani Allah ma ya hakaito mana haka: Rabbana zalamna anfusana, Allah mun zalunci kawunan mu, fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To wannan wata kiran mu yake mu zo mu tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, mu koma zuwa ga Allah. In ana maganan istighfari, kama ana ce ma ka koma ka zama na Allah ne, shine ma'anar istighfar. Da ka ce astaghfirullah, ma'ana na koma na zama na Allah, Allah na dawo gare ka, shine abin da kake yi. In ka faɗa so 100, kamar kana cewa Allah na dawo gare ka ne har so 100n nan, na tuba ka yafi min zunubaina. Istighfari musamman a watan Ramadana yana daga cikin abu mafi girma da ake so musulmi ya riƙa yi, domin yawaitan istighfarin Allah zai gafarta maka zunubai, Allah zai iya 'yanta ka daga wuta zuwa aljanna. Shi yasa malamai suka ce mustahabbi ne ma ka yawaita istighfari a watan Ramadana, kamar ka riƙa faɗin astaghfirullah alazim wa atubu ilai, astaghfirullah alazim wa atubu ilai, ko ka riƙa faɗin rabbi ghafirli wa tub alayya, rabbi ghafirli wa tub alayya. Ka riƙa yin istighfari. Shi yasa ma akwai sayyidul istighfar, istighfarin da ita istighfari ce mafi girma. Ko da kana yin waɗancan, to ita babba ne, shugabansu ne. Ka riƙa faɗin Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan ita ce sayyidul istighfar. To amma istighfari zaka iya faɗin ma astaghfirullah wa atubu ilai, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. To waɗanda suna da cikin sigogi na istighfari. Sannan yin istighfarin nan, amfanin da zaka samu shine gafarin zunubai. Allah zai yafi ma zunubanka. Wallahi bawa ba zai gushe ba yana istighfari face yana sake samun natsuwa a cikin zuciyarsa, in dai zaka riƙa tuba zuwa ga Allah taubatan nasuhan. Shi yasa mai ce ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba ingantacciya. Ashe a tuban ma akwai tuban da ba ingantacciya ba in ka kalli wannan ayar. So wannan na nuna mana in zaka tuba zuwa ga Allah, kai tuba tuba mai kyau. Shi yasa daga cikin manyan malaman mu sukan ce ma istighfarin mai zunubi a yanzu yayi tuba ya koma zunubin, yayi tuba ya koma, to shi kanshi istighfarin yana buƙatan a mai wani istighfari ma. To shine ya karɓa yin sayyidul istighfar. In kana sayyidul istighfar, insha Allah sai kana dacewa. Kuma alamomi da ke alamta cewa tubanka Allah ya karɓa shine zaka ga annadamu ala ma fata. Za ka kana nadama, yawan nadama akan abin da ka aikata, to ka yi tuba mai kyau, Allah ya karɓa kenan. Sannan zaka ji a zuciyarka kana kyamatan wannan aikin, kana istighfari, kana kyamatan wannan aikin. Abin da ka yi ka samu zunubi, yanzu zaka ji ba ka son ka sake maimaita shi, kana ta kyama abin. In ka tuna abin sai ka ji damuwa, ka ji abin ya dame ka, ka ga wani ya shiga kunci, wani ma yana kuka saboda yana tuna zunubin da ya a baya. Sannan ka kudurta a ranka cewa dama ba za ka sake komawa zuwa ga wannan zunubin ba. Shine wannan ya to Allah ya uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi, ka kudurta ba za ka sake maimaita wannan zunubin ba. Dan uwa, zunubi da mutum dan adam dai mai laifi ne. Kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabin. Duk dan adam mai laifi ne. Mafi alherin mai laifi shine wanda in yi kuskure zai tuba zuwa ga Allah. Allah yana farin ciki fiye da farin ciki da ba da ɗayan ku zai yi idan abin farin ciki ya same shi ma. Da za ka yi farin ciki in abin farin ciki ya zama, to farin cikin da Allah zai yi in ka tuba ya fi kai farin cikin ka yawa. Allah yana jin daɗi idan ya ga bawa ya tuba. Allah yana son bawa mai tuba. Allah yana son bawa mai istighfari. Shi ya sa ma kana sallama sallah, aikin farko na ibada da aka ce ka fara yi a wurin zikiri, ka fara faɗin astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Aka ce ka faɗi so nawa? Ka faɗa so uku kafin ma ka ci gaba da wasu zikirori. Shi yasa wasu malamai suke cewa fa in ka idar da sallah ma akwai addu'ar da ba a so ka yi, du'a'u mas'ala, akwai du'a'u ibada. To abin da ake so ka yi du'a'u ibada ne, amma an yarda ka yi du'a'u mas'ala, ka roƙi Allah buƙata, shine lokacin tuba. Ka riƙa faɗin astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah karɓi tuba mu baki ɗaya, ka yafe mana kurakuran mu da zunuban mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So madalla, barkanmu da dawowa masu kallon mu da saurare. Yanzu kuma za mu karɓa wannan saƙo, a dakace mu.
Shin kuna neman kaya masu kyau na kece raini, masu armashi da ban sha'awa na musamman kuma na fita kunya a wajen taruka daban-daban da bukukuwa?
To ku garzayo shagon Colombo Clothing Beyond Fabric domin samun kala-kala masu inganci da nagarta.
A nan ne za ku iya samun yadika kala-kala masu inganci na musamman da za su sa ku fita daban a kowane irin bukukuwa ko taruka, kuma a cikin farashi mai rahusa.
Baya ga yaduka, muna sai da huluna na alfarma kala-kala kamar kube da dai sauran.
Su.
Za a iya samun mu a nomba 1 Champion Corner da ke Napos Curtis, Kurmin Mashi, cikin garin Kaduna.
Ko kuma a tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka: 08136545553 ko kuma 08165979397.
A Colombo Clothing Beyond the Fabric ne kadai za ku iya samun yadika na ban sha'awa, a don haka kada ku bari wannan dama ta wuce ku.
Domin kuwa masu iya magana suka ce siyan nagari mai da kuɗi gida, sai kun zo.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai tafi kai tsaye zuwa makarantar Ulil Albab Al'alamiya Afirka Jadida da ke Mando, Kaduna. Bari mu ji wa'innan ɗalibai da me suka zo mana. Ɗalibai, gare ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ismi Isaac Rabi'u Raji.
Ismi Muslim Rabi'u Raji.
Assalamu alaikum ya aki.
Wa alaikum assalam ya aki.
A anta Muslim?
Na'am, ana Muslim.
Kam arkanul Islam?
Arkanul Islam kamsan.
Ma hiya?
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: buniyal Islamu ala kams. Awwalan, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadun Rasulullah. La ma'budu bihaqqin illallah wa Muhammadun tajibu da'atuhu fi dinillah. Saniyan, iqamus salat, ada'uha bi arkaniha wa wajibatiha wal khushu'i fiha. Salisan, ita'uz zakat, tajibu zakatu iza malaka al-muslim. Rabi'an, wa hajjul bait man istada ilayhi sabila. Khamisan, wa sawm Ramadan, al-imtina'u an ad-da'ami wa shirab wa jami'il mufdirat min al-fajr hatta al-ghurub ma'a niyya.
Shukran ya aki.
Jazakallahu khairan.
Wa khairal jaza.
Ɗaliban makarantar Ulil Albab kenan da ke Mando, inda suka yi mana bayani akan rukunin musulunci. Ɗalibai, an gaishe ku. To duka-duka a nan shirin namu na Sirrin Ramadan ya zo ƙarshe. A madadin kafar YCMC News, ni Abu Ɗalib Muhammad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa mu kasance a shiri na gaba.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر،